Rashin lafiya ta sa an sake mayar da Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan ajiya da gyaran hali da safiyar wannan rana. A yau Litinin 29 ga watan 1 na shekarar 2023, lauyan Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana a gaban kotun da aka gurfanar da shi da ke a jihar Kano tun da safiyar wannan rana kamar yadda ya bayyana. Inda shi ma Ɗan Bilki Kwamandan aka taho da shi daga gidan ajiya da gyaran hali wanda aka kawo shi gaban wannan kotu. Sai dai tun bayan bayyanarsa a gaban kotun ne da suka share awanni suna dakon mai shari'a Abdulaziz na wannan kotu. Daga baya ma'aikatan kotu suka tabbatar musu da cewar mai shari'a ba zai samu damar zuwa ba sakamakon rashin jin daɗi da baya yi. Ma'ana dai mai shari'a bai da lafiya, don haka kotun ba za ta samu zama ba. Inda kuma aka sanya wata rana domin dawowa a ci gaba da sauraron wannan shari'a wadda aka gurfanar da Ɗan Bilki Kwamanda a gaban kotun.
Sunana Ibrahim Abdullahi ce, na tsayawa Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki. Yau aka saka don a bada wannan kware-kware hukunci. To amma kusan mun zo kotu tun misalin ƙarfe 10:30, muna jiran mu ji zuwan mai shari'a don ya gabatar da wuri. To a kusan yanzu kimanin ƙarfe 1:30 haka registry suka sanar da mu cewa mai shari'ar bai samu damar zuwa ya gabatar da wannan ruling. Alhaji.
Lauyan Ɗan Bilki Kwamanda kenan, barista ce kamar yadda kuka ji da bakinsa bayan bayyanar tasa a gaban kotu da kuma sanarwar rashin lafiyar mai shari'a. Inda hakan ta sanya aka juya da Ɗan Bilki Kwamanda zuwa gidan ajiya da gyaran hali zuwa waccan rana da aka sanya, ma'ana ranar 1 ga watan 2 na shekarar 2024. Tun a ranar 23 ga watan 1 na shekarar 2024 da muke ciki ne dai jami'an hukumar DSS suka gurfanar da Ɗan Bilki Kwamanda a gaban wannan kotu bisa zarginsa da kalaman tunziri da kuma ƙoƙarin tada hankulan al'umma. Wanda kuma bayan gurfanar da shi ne kotun ta aike shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali kafin wannan rana domin ci gaba da sauraron shari'ar. Sai dai a hannu guda Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewar ba DSS ne suka gurfanar da shi ba, gwamnatin jihar Kano ce ta gurfanar da shi. Zuwa yanzu dai tuna aka juya da shi zuwa gidan ajiya da gyaran hali kafin dakon waccan rana. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.